Wannan kuma ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, mu ɗalibai ne a tahfizul Qur'an. Sakamakon haka akwai mutanen unguwa da suke kiran mu mu zo mu yi musu sauka, mu yi tawassuli da karatun mu roƙa musu Allah. Shin hakan ya halatta? Allah ya ƙara malam lafiya da takwa. To wannan kamar yadda kuka sani, na taɓa bayani akan wannan, akwai maslaki guda biyu na malamai. Akwai waɗanda suka ce bai halatta ba a yi a wato a ɗauki mutum jinga a biya shi akan karatun Alƙur'ani domin neman biyan buƙata, ko a yi sauka a kai ladan ya zuwa ga mutum ya tara mutane su yi sauka kan cewa Allah ya kai ladan ga iyayensa da suka rasu. Duk da yake wannan wata matsalar ce daban, amma dai a tara mutane a yi karatun Alƙur'ani domin wani biyan buƙata a biya lada akan wannan, ta wannan bai halatta ba. Suka ce saboda shi karatun Alƙur'ani ibada ne, kuma ibada ba ta inganta sai da niyya. Niyyan nan kuma ta zamanto khalisan liwajhillahi, ba dan abin da za a biya mutum ba. Saboda haka suka ce wannan ba zai halatta ba. Kuma har na taɓa gaya muku a nan cewa malaminmu Sheikh Mahmud Wal Zidan, Allah ya ji kansa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya rubuta risala akan wannan, ɗaya daga cikin fitattun malaman Malikiya da suka zauna a Madina, wanda hijira ya yi, yana daga zuriyar Abu Ayyub al-Ansari ne. Ya hijira ya je kuma ya rasu a Madina. A manya-manyan profesoshi a lokacin nan a jami'a Islamiyya su ne ɗalibansa. Ni ina ɗan ƙanƙanin ɗalibi, amma na je ina karatu wajensa. To ya yi wannan risalar ya ba wannan shine matsayinsa. Ya ce domin ba ka da aslan ma idan ka yi jinga, za ka yi jinga ne akan abin da mutum zai iya bayarwa. Kana da ikon ka bayar da ijaba akan addu'ar mutum? Ba ka da iko. To ƙauli na biyu suka ce babu laifi, ƙiyasan akan hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na waɗanda suka je suka yi ruƙuya aka ba su lada. Kuma ruƙuya ɗin nan addu'a ce, kuma addu'an nan da suka yi da Fatiha suka yi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma aka kawo masa maganar ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitaballah, abin inna kitabullah, abin da yafi cancantar ku ci lada a kansa littafin Allah. To sai suka ce wannan a ruƙuya ne, saboda haka a wani abu ma wanda yake ba ruƙuya ba, idan mutum yayi za ta zamanto wato dukiya ce ta halal, da dukiya ce ta halal. To amma a cikin wannan, in ma mun faɗi mun tafi akan wannan ƙaulin na biyu wanda yake ya ɗauki hadisin Abu Sa'id a matsayin asali, to akwai ishkali na cewar shi a karatun da ake yi ɗin, haɗuwa don a yi karatu inda murya ɗaya ne, malamai sun yi inkarinsa. Idan kuma kamar yadda al'adarmu ne yake ake rarraba Alƙur'ani, a rarraba wannan ya karanta izifi ɗaya, izifi biyu, to kuma shi kansa izifin har akwai kuɗinsa, akwai ko izifin ko akwai kuɗin kowane izifi. To shi akwai iskalin cewa shin wannan saukar Ƙur'ani ce hakikatan, tunda ba wanda ya sauƙi. Eh? Kowa biyu yayi, ba wanda ya sauka. Za a iya kiranta wannan saukar Alƙur'ani ce? To kuma ma idan za a yi karatun, idan za menene ya sa, wato dalilin da ya sa za a duba wannan shine an ce idan aka yi saukar Alƙur'ani akwai da'awa mustajaba, ko hadisin Anas, kayan kowace hatima ta Alƙur'ani akwai da'awa mustajaba. Shi yasa Anas yake tara mutanen gidansa in yi sauka su yi addu'a. To idan wannan ake nufi, to kaga wannan mahallin nazar ne. Shin wannan haɗuwar da suka yi kowa ya karanta za a kira ta hatma ta Alƙur'ani, wanda shine dalilin da yasa yake bayar da wannan, ko ba za a kira ta hatma ba? In ba a kira ta hatma ba, in ya yadda akan cewa wannan ba hatma ba ce, sai dai Tunda an yi karatun Alƙur'ani, kuma karatun Alƙur'ani ana tawassuli da shi wajen neman lada, akan wannan kawai aka yi, ba akan cewa sai an yi masa sauka ba. Tunda almuslimuna ala shurutihim, in ya ce sai an masa sauka, to kowa sai ya yi sauka, sannan zai zamanto an yi sauka. Amma a harhaɗu ba wanda ya sauka kuma a kira ta sauka, to wannan abin akwai dubiya akan wannan al'amari din. Saboda haka waɗanda suke wannan, in mun ɗauki ruhsa ta kan cewa ƙiyasan akan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, sabanin abin da malamin mu Sheikh Mahmud Zaidan ya tafi akai, kuma wannan yana ɗaya daga cikin, in ban yi wahami ba, wujuhin da Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ishara ga shi ma halaccinsa, a cewa ba da nufin sauka ba ne, to sai mu ce wannan babu aibi a kansu. Amma in ya ce da niyyar sauka ne, to zai zamanto akwai nau'i na aklul mali bil batil, sun ci dukiya ba ta hanyar daidai ba. Na'am, Alqasim.
Ya batun kuma tahajjud?
Eh?
Batun tahajjud, saukar tahajjud da ake.
Tahajjud.
To ai ba mutum ɗaya ne yake yi, inda mutum ne wani lokacin kamar mutum biyu yake yi. Kuma ya take wannan sauka?
Eh.
An gama sai a ce an sauka.
In an gama sai a ce an sauka. Shi yasa nace maka mahallun nazar, ai ban yanke ba. Mahallun nazar nace maka. Amma ka san asali yanda ake yi, asali yanda ake, ƙari'i ɗaya ne yake. Ƙari'i ɗaya ne yake. Shi yasa Imam Ahmad sukan ce duk wanda a masallacinsu sukan ajiye waɗansu wanda za su rinka ƙididdige ayoyin da ba a karanta ba. Sannan a samu wata rana a ƙarshe kafin a yi hatama sai a ba su, a ba ma shi ƙari'in, sai ya ce ga ayoyin da ba a karanta ba, aka tsallake su, sai ya karanta su a cikin ɗaya daga cikin raka'o'in, don dai ya zamanto an samu a hatama ɗin. To
Kai ma ai kana haka a karamar kallahu. Idan ana yin sallah din.
a ƙyale ni abin da nake yi, wannan ba shi ne Alƙasim.
Idan ana tahajjud, ai lokacin idan aka tsallake wasu ayoyin, kakan zo kamar
A cikin shafa'i da wuturi ba? Eh, duk to ai saboda ganin wannan maganar ta Imam Ahmad din ce. To shi yasa to watakila to wannan muna ƙauna cewa wannan hatma ce ko? To saboda haka wannan su ma sai a ɗau kaunaci cewa ita ma hatma ce. Shi yasa nace mahallin nazar, wallahu a'lam. Na'am. To lokaci ya ƙure, a sauran tambayoyin insha Allah sati mai zuwa. Akwai 'yan uwa marasa lafiya da har yanzu suna asibiti, dan uwan Malam Abubakar, Allah ya bashi lafiya. Akwai a.